Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi da muke ciki mai suna Rubutaccen Al'amari, wanda yake zo muku a ƙarƙashin tashar Binta Garba Sale Novels TV. Littafi ne na marubuciya Aisha Aliyu Garkuwa, wanda ni Mama Hanifa da ke ƙoƙarin kawo muku ke ƙara tunatar da ku da danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Rubutaccen Al'amari kashi na 6. A take sai wani irin ajiyar zuciya mai ƙarfi, sai kuma ya shiru, numfashinsa na harbawa. Cikin kuka Ami ta riƙo hannun shi tana cewa, "Usman, Usman, Usmanu," sai kuma ta fashe da kuka. Shi kuwa can sama sama yake jin sautin kukan mahaifiyar shi da sauran 'yan uwan shi. Cikin tsananin mutuwar jiki ya buɗe idanun shi kuma sai ya lumshe su ganin baya ganin su sosai. Shi kuwa ganin haka yasa ya Adam ya zaro wayar shi da sauri ya ce, "Abba, bari in kira Hamma Umar ya zo ya duba shi." Jin hakan ya sa Usman ɗin ya ƙara buɗe idanun shi cikin rawan murya ya ce, "A'a Adam, kar ka gaya wa kowa, kar ka gaya ma Hamma Umar komai, ka bar shi, na ji sauƙi." Maida wayar Adam ya yi cikin jin daɗi, ya kama shi ya rungume shi, murya na rawa ya ce, "Usman, me yasa kake wasa da lafiyarka? Me kake tunawa? Me damuwarka a duniyar nan, Usman?" Cikin ƙarfin hali ya ɗan ture Adam, sannan ya ɗan jingina da jikin kujerar ya kamo hannun ammin shi. Ya kalli Hajjaju da Inna da ke ta zub da ƙwalla ya ce, "Kai da Allah ni ku daina min kuka, lafiya ta lau, ji tsofaffin nan fa, ai ni ras nake, sai na maku rakiya kafin ni ma a yi min rakiya zuwa gidana na gaskiya. Abba, ka ce su daina kuka, ni na warke." Sai kuma ya kalli amman cikin sanyi ya ce, "Ammi, shi komai da kika gani a duniyar nan to rubutaccen al'amari ne. So kar ki damu, ki sa ranki dangana, insha Allahu ba za ki kuka ba matuƙar Hamma Umar na yana raye. Kar ki damu, shi ɗaya ne tamkar da mu biyu, kin ji ko Amina?" Kan shi ta shafa cikin rawar murya ta ce, "Ko duk ina fatan ku rayu har bayan rayuwata." Dariya ya ɗan yi sannan ya kalli Abba da Daɗi da ke bin shi da ido cikin fiddo numfashi mai nauyi ya ce, "Don Allah Abba, kar a gaya wa Hamma na, kun ga kar hankalin shi ya tashi." Nene ce ta kalle shi a hankali ta ce, "Ka sha maganin ka yau?" Kai ya gyaɗa mata sannan ya ce, "Hamma Umar ya bani kafin ya tafi." So haka ya yi ta ba su ƙarfin gwiwa kuma hana su su gaya ma Umar ɗin. A haka suka yi ta mishi nasiha kan shan maganin shi, sannan Abba ya ce daga yau shi da Adam za su riƙa kwana tare. Haka kuwa aka yi. Shi kuwa Usman suna shiga ɗakin nasu ya zame ya shiga toilet, ƙofar ya maida ya rufe cikin tarin takaici da jin haushin kanshi da zuciyar shi, ya kife kanshi jikin gini ya rinƙa wani irin kuka mai cin rai. Kuka yake yana ɗan dukan saitin ƙahon zuciyar shi, cikin kukan yake cewa, "Kai cona da wannan zuciya tawa mai zuwa hurumin da ba nata ba." Haka ya sha kuka har sai da ya ji kamar numfashin shi zai yanke, sannan ya alwala ya fito ya shimfiɗa sallaya ya fuskanci gabas. Adam ne ya kalle shi cikin kula ya ce, "Usman, za ka iya tsayuwa? Ka kwanta mana ka ɗan huta." Murmushi ya cikin juya fuskarsa don baya son Adam ya ga idanun shi da suka yi jajir suka kumbura. Cikin yanayin wasa ya ce, "Kai, na fa fi ka lafiya, kuma zan yi wa Hammana da Ummu addu'a Allah ya ba su zaman lafiya da kuma 'yan biyu." Dariya Adam ya yi tare da cewa, "A'a, 'yan uku ne ba 'yan ba biyu ba." To haka fa rayuwa ta juya wa Usman, kullum yakan ɓuya ya sha kuka har sai ya yi ya gyatse ya kuma ji numfashinsa na sarƙewa sannan ya fito, ba kuma wanda ya san halin da yake ciki. Gidan Hamma Umar da Ummu kuwa, bayan sun shiga cikin gida, Hamma Umar na riƙe da hannun Ummu ɗin, a haka ya ja ta har bakin ƙofar shiga cikin asalin gidan, bakin ƙofar falo ya tsaya, key ya zaro a aljihun shi sannan ya buɗe ƙofar cikin ba da umarni ya ce, "Ki yi addu'a ki kuma shiga da ƙafar dama." Bata kula shi ba sai ƙwalla da take zubdawa, sannan ta yi yadda ya can. Suna shiga cikin falon Ummu ta yi fisge hannunta cikin kallon yadda abbanta ya binne mata dukiya a falo, fuska cike da ƙwalla ta yi cikin bedroom da gudu. Tana zuwa shiga ta maida ƙofar ta maida kamar ta rufe kan ta rufe ta maida ƙofar ta rufe kan gado ta faɗa cikin disashewar murya ta ci gaba da sana'arta. Shi kuwa Hamma Umar shiru yayi a falo, ya tsira wa ƙofar ɗakin ido yana jin sautin kukan can ƙasa ƙasa, kai ya juya ya fito.
Kai tsaye motar shi ya shiga cikin gida ya ajiye ta harabar gidan, sannan ya buɗe bayan motar ya ɗauko ledojin da ya ciko da abubuwan ci da sha. Kai tsaye falon ya shigo, kan dining table ya ajiye ledojin, sannan ya bi ɗan corridor da ke gefen ɗakin da Ummun ta shiga. Nan ma wani ɗaki ne babba wanda ya sha gyara da shimfiɗu. Daga dukan alamu dama nan ne ɗakin da yake rayuwa in ya zo Damaturun. Daga can ɗaya ɓarin kuma nan ma akwai wani bedroom ɗin. Dan gida ne mai yalwar ɗakuna, falo ne guda ɗaya babba wanda ke da ɗauke da dining area mai girma da tsari. Sai daga gefen shi wani ɗan corridor ne da zai sada ka da kicin, sai store da ke manne a gefen shi. Ta bayan kicin ɗin kuwa ɗan ƙaramin wuri ne mai cike da tsirrai masu kyau. Cikin falo kuwa yana ɗauke da three bedroom. So yana shiga ɗakin sa wanka yayi, sannan ya fito ya shirin baccin sa. Falo ya fito cikin natsuwa yana taku mai cike da haiba. A hankali ya jawo kujera ya zauna a dining table ɗin. Ƙamshi kan shi ya jingina jikin kujerar, sannan ya ɗago ƙafafun shi kan table ɗin yana ɗan kaɗa su a hankali. Idanun shi ya lumshe tare da kamo lips ɗin shi ya matse, yana jin yadda Ummu ke yin kuka cikin sauti mai cike da rauni da wahala da alamun gajiya, daga kuma jin sautin kukan da alamun zazzaɓi a jikinta. Ido ya ƙara rumtsewa don yana jin kukan nata na ratsa shi, don windon ɗakin ta yana ta setin dining area ɗin. Cikin sanyi ya miƙe a hankali ya je bakin ƙofar, cikin murya mai cike da tausayawa ya ce, "Kairi, ki yi haƙuri ki daina kukan nan, ya isa, ki zo ki buɗe ƙofar kin ji, ki bar kukan kar ya sa ki zazzaɓi. Ki fito ki ci abinci kin ji ko Kairi?" Kukan Ummu ta kuma ƙara yi cikin disashewar muryar ta ce, "Ba zan fito ba, ka bar ne kuka na, in ban yi kuka ba me zan yi? Ba zan ci abinci ba, in ya so ko yunwa ta kashe ni kowa ya huta, tunda dama ba a so na." Shiru ya sannan ya ɗan yi ajiyar zuciya tare da cewa, "Kairi, baki da lafiya fa, ki buɗe ki zo ki ci abinci ki sha magani, in ya so kya ci gaba da kukan tunda shi kike so." Bata kuma kula shi ba, haka ta yi ta kukanta, ya yi ta lallashinta a banza. Haka ya haƙura ya barta ya koma bedroom ɗin shi ba tare da ya ci abincin ba. Ita kuwa haka ta kwana kuka har Allah ya waye gari. Bayan Hamma Umar ɗin ya dawo masallaci ne ya zauna a falo tare da kunna TV ya kama tashar Manara. Idan ya samu sun saka sautin karatun Alkur'ani tare da muryar Ahmad Sulaiman. Volume ya ƙara ta yadda sautin ya rinƙa ratsa cikin gidan baki ɗaya. Kan kujera ya kwanta ya lumshe ido yana bin sautin karatun, hannun shi kuma riƙe da casbi. Ita ko Ummu tun da ta yi sallah ta kwanta kan sallayar cikin jin zazzaɓi ga ciwon kai, kuma ta kasa barin kukan. A haka tana kukan har bacci ya sace ta. Shi kuwa bai bar falon ba sai ƙarfe 9 na safe ya miƙe ya shige kicin nasu, gas ya kunna tare da ɗan dafa musu ruwan tea, sannan ya sake ɗumama kajin da ya siyo ajiyan, ya haɗa musu komai ya zo ya ajiye kan dining ɗin. Ɗakin shi ya shige wanka ya sannan ya shiga cikin ƙananan kaya ya fito ras sai ƙamshi yake zubawa. Kai tsaye ƙofar ɗakin ta ya zo ya tsaya cikin sanyi ya ce, "Kairi, Kairi, tashi ki zo ki yi breakfast." Tana jin shi ta shiru kamar ba ta jin shi. Sai miƙewa ta yi ta zauna ta jingina jikin gado tana jin yadda yake kiranta, ta yi cif ta yi lif kamar ba ta ɗakin. Shi kuwa sai komawa ya yi jikin window ta ya buɗe glass ɗin, sannan ya sa hannu ya buɗe labulen, ido ya zuba mata. Ita ma idon ta zuba mishi cikin nuna ƙiyayyarsa a fili. Kai ya jingina cikin jin tausayi ya ce, "Kairi, ta zo, Kairi, ki zo kin ji, kin ji ko?" "Ba zan zo ba, ba zan ci abincin ba. Na mutuwa ma ne, na mutuwa ma ne mai ruwan, na mutu ma ne, meye ruwanka?" Kai ya juya tare da cewa, "Me yasa ba za ki ci ba?" A kulaface ta ce, "Saboda na tsane ka, ba na son ka, ba na son ganin ka, ba na son ko jin muryarka." Ido ya zuba mata cikin tsananin mamaki da al'ajabi, bai taɓa zaton ƙiyayyar da Ummu take mishi ya kai matsayin da za ta kalle shi ido da ido ta ce mishi ba ta son shi, ba ta ƙaunar shi ba. Muryar ta ce ta kuma katse mai tunani tana cewa, "Na tsane ka tunda koyaushe sanadinka nake azabtuwa." Kallonta ya kuma yi sannan a hankali ya ce, "Kina son kanki ai." "Sosai ma, dama ina son kaina kan mana." Murmushi ya ɗan yi sannan ya ce, "To ki fito ki ci abinci don ki kula da kanki, ni kuma na gode da ƙiyayyar gare ni."
Ba zan ci ba, ba kuma zan fito ba. Haka Hamma Umar yake ta fama da Ummu, amma sam ta ƙi fitowa. Zuwa yanzu kuwa kukan har ya gaji da ita, don ba ita ce ta gaji da kukan ba. Kukan ne ya gaji da ita, sai dai ta yi ta dire-dire ba hawaye. Shi kuwa duk kula da tattali yana haɗa mata, amma ko fitowa ta ƙi ta yi. Bata cin komai sai ruwa da take sha. Da fari bata jin yunwa, amma zuwa yau da ta yi kwana 2 a hakan sai take jin yunwa kamar za ta kashe ta, in ta tsaya sai jiri. Ta yi wanka ya fi sau uku wai duk ko za ta ji ƙarfi, amma abin ya ci tura. A daren kwana na uku ne ta kasa bacci don yunwar da ke ƙwaƙularta. Shi kuwa Hamma Umar gaba ɗaya kewar ɗan uwan shi cika mai jiki da zuciya, haka yasa kullum sai sun yi magana a waya aƙalla sau 5 zuwa sau 6. Duk lokacin shan maganin Usman in yayi, sai Umar ya kira shi ya ce mishi ka sha maganin. A ɓangaren Ummu kuwa yana damuwa da halin da take ciki. Al'adun Shuwa Arab ɗin kuwa suna yin wata al'ada duk lokacin da aka yi aure aka kai amarya gidanta, washe gari ‘yan uwanta za su je karɓar tukuici a gun ango, kuma wannan tukuicin ba a ba da shi sai ango ya kusanci amaryar shi. So haka yasa wasu ba sa zuwa washe garin radda aka kai amaryar, sukan bari sai radda ta kwana 3 ko 7. Kuma wannan tukuici ba a ba da shi ga amaryar da bata kai budurcinta gidan miji ba. So Hamma Umar kuwa ya san da wannan al'adar tasu. So yau ya tashi da wuri ya kimtsa ko ina na gidan don yana tsammanin ‘yan uwan Ummu za su zo yau ɗin, tunda yau kwananta 3 da zuwa gidan. Bayan ya gama komai ya wankan shi fes, ya fito ya shirya cikin wagan bari mai kalar sararin samaniya, ya fito fes sai kamshi yake yi. Kamar kullum ya zo bakin ƙofar ɗakin nata cikin sanyi ce, "Kairi, ki zo ki buɗe ƙofar nan, za ki yi baƙi. So anti Shuwa na zuwa." A hankali cikin wahala da jiri ta miƙe ta zo bakin ƙofar ta buɗe, sai kuma ta juya ta koma ta zauna gefen gado tana ta haki, hannunta riƙe da cikinta. Shi kuwa Hamma Umar yana ganin haka ya koma falo, dining area ya nufa, yana zuwa ya ɗauki cup tea ya haɗa mata mai kauri, sannan ya juya ya dawo cikin ɗakin. Yana shiga kiran Usman na shiga wayar shi. Gefen ta ya je ya zauna, sannan ya miƙa mata cup ɗin cikin kula ya ce, "Karɓi ki sha tea, za ki ji ƙarfi." Kai ta juya tare da matse ido ta samu ta zub da ƙwalla. Shi kuwa wayan shi ya zaro ya amsa kiran yana kallon fuskarta. Gaisawa suka yi da Usman, sannan ya ce, "Ka sha maganin ka?" "Eh, na sha tun ɗazuma." Sai kuma ya shiru, can kuma ya ce, "Hamma Umar, Ummu fa?" "Ga ta nan tana kuka, ta ƙi cin komai kuma ba ta da lafiya. Ga ta, bari in ba ta wayan." "To," ya ce, sannan ya yi shiru yana jin Hamma Umar ɗin yana cewa ga Usman yana magana. Karɓan wayar ta yi cikin rawan jiki, murya na rawa ta ce, "Hello, ya Usman." A hankali cikin sanyi ya ce, "Na'am Ummu." Tana jin muryar shi sai kuma ta fashe da kuka. Cikin kukan ta ce, "Ya Usman, ciki na ke ciwo, kai na ciwo, jiri nake ji, duhu nake gani. Ya Usman, ni dai zan dawo gida." Sai kuwa ta fashe da kuka. Shi kuwa Hamma Umar shiru ya zuba mata ido yana sauraron maganar da take yi. Shi kuwa Usman a hankali ya ce, "Ummu, kin fi son zuciyata ta fashe ko? Ummu, ba za ki bar kukan nan ba ko? Ummu, kina son in yi fushi da ke ko?" Kai ta rinka jujjuya alama tana gaban shi, sai kuma ta sa tafin hannunta ta share hawayen, ta murza a sanye ta ce, "A'a ya Usman, bana so. Ka yi haƙuri, na yi shiru." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Ban yarda ba. Na san yanzu haka idanunki na zub da hawaye kuma ba za ki ci abinci ba." Da sauri ta ce, "Wallahi na yi shiru kuma na share hawayen, kuma wallahi zan ci abincin." "Kin tabbata?" "Eh wallahi." Na tambayi Hamma Umar?" "Eh, gashi ka tambaye shi." Sai kuma ta miƙa Hamma Umar ɗin wayar tana cewa, "Ba ni zan sha shayin." Miƙa mata kwaf ɗin yayi, sannan ya karɓi wayar tashi yana kallon fuskar ta. Shi kuwa Usman dariya ya ɗanyi cikin sanyi ya ce, "Hamma na ta yi shiru ko? Ta karɓi tea ɗin ta fara sha ne?" Murmushi yayi tare da cewa, "Eh." Dariya Usman ya kuma yi sannan ya ce, "Hamma na, kai baka saba lallashin wani ɗan adam bayan ni a duniya ba, shi yasa ka kasa sa ta ce shiru. Amma dole ka koyi lallashi fa tunda Allah ya haɗa ka da Ummu." Murmushi kawai yayi sannan ya ce, "To." Bayan ya katse kiran ne ya juyo ya kalli Ummu da tuni ta shanye tea ɗin, sai zufa ke keto mata ta tsatsafo mata ta ko ina, sai damƙe cikin ta yi tana murƙususu. Miƙewa ya tsaida ta sannan ya rinƙa jijjiga ta har sai da ya ji ta yi gyatsa.
Sannan ya maida ita kan gadon ya kwantar da ita. Ɗakin shi ya je jim kaɗan ya dawo hannun shi riƙe da magani. Shi da kanshi ya bata ta sha, sannan ta koma ta kwanta. Shi kuwa rafan kuɗi ya ajiye mata a gefenta wanda za su kai 100,000, sai kuma wata 'yar kawuntan niya 'yar ƙarama sarƙa ce da 'yan kunne sai zobe. Zoben ya zaro sannan ya kamo hannunta ya zura zoben a yatsanta da ke kusa da 'yar ƙaramar yatsanta, sannan ya ce, "Gashi, in su Anti Shuwa sun zo ki ba su wannan kuɗin da sarƙai." Harara ta yi mishi ƙasa-ƙasa sannan ta zara zoben ta jefar gefe. Shi kuwa falo ya koma ya zauna. Ya zauna kenan su Anti Shuwan suka iso. Bayan sun gaisa ne sai ya fita shi da ya Sadiq da ya kawo su. Su Anti Shuwa kam tunda suka samu Ummu a kwance ba lafiya sai suka yi zaton ta zama cikakkiyar matar aure. Yayin da Usman ma tunda Hamma Umar ya ce mai Ummu bata da lafiya kuma tana ta kuka, sai ya ɗauka Hamman nashi ya zama ango ne a daren jiya. So haka su ma su Anti Shuwa, amma Anti Halima ita ta gane sarai ba abin da Hamma Umar ya yi wa Ummu, kawai ya ba da tukuici ne. Haka suka wuni suka ta yi wa Ummu nasiha, ta kuma ci abinci so ta samu ta yi ƙarfi. Sai yamma lis suka tafi. Bayan sun tafi kuma ta ware ras ta fito falo, don a cewar ta yanzu lokaci yayi da za ta fara gasa Hamma Umar ɗin. Da dare yayi, Hamma Umar yana ɗakin shi. Bayan yayi wanka ya fito yayi shirin bacci, har ya kwanta sai kuma ya miƙe ya nufi ɗakin ta. Yana zuwa ya zauna gefen ta a hankali. Kallon ta yayi cikin mamaki ganin yadda take kwance duk ta duƙunƙune wuri ɗaya, gaba ɗaya ta takura kanta, ga kayan jikinta duk ta kwanta da su. Hatta hijabin kanta bata cire ba, ta naɗe gwiwoyinta har suna taɓa ƙirjinta. Sai hannunta da ta sa ta ƙame ƙafafunta sannan ta cusa kanta cikin fulo. Da ka ganta ka san bacci take yi, amma cikin tsoro duk ta takure. Hatta numfashinta da kalan tsoro take fidda sautin shi. Gyara zaman shi yana fuskantar ta a hankali, ya sa hannu tare da kamo hijabin ya fara ƙoƙarin zare mata shi a jikinta. Ita kuwa cikin baccin tsoron da tun da ta zo gidan a haka take rayuwa cikin tsoro, don ita bata taɓa kwana ita kaɗai a ɗaki ba. A rayuwarta ga ta da tsoro, amma kuma ƙiyayya Hamma Umar ɗin ta hana ta kusantar inda yake, ta gwammace ta rayu cikin tsoro. A hankali ta ɗan motsa tare da ƙara jawo hijabin nata ta duk ta cikin baccin. Shi kuwa ganin ta ɗan motsa ne yasa ya ɗan janye hannun shi ya shiru yana kallon fuskarta. Can zuwa wani lokaci kuma ya ɗan ƙara matso ta, sannan ya sa hannu ya fara zaro hijabin har ya cire shi a kanta. Daidai sadda ya cire, ita kuma kuwa ta buɗe idonta. Gaba ɗaya jikinta rawa yake yi tamkar mazari, sai wani irin zaro idanu ta cikin tsoro ta miƙe tare da fisgewa tana tutture shi. Shi kuwa Hamma Umar kamo ta da ƙarfi ya maida ta kan filo. Ya jawo sannan ya kwantar da ita kan filon, sai kuma ya sa hannu a hankali ya fara zuge zip ɗin rigarta. Ganin haka ya sa ita kuwa ta yi wani irin yunƙuri tare da sa hannu bibbiyu ta ture shi da ƙarfi har sai da kanshi ya bugi jikin gado. Da sauri ya dafe kanshi da hannu ɗaya, ɗayan kuma ya kamo ta ya riƙe gam. Cikin sanyi ya ce, "Ina za ki je? Ki natsu mana, za ki ji wa kanki ciwo fa. Zo ki kwanta, ba abin da zai same ki. Gani a kusa da ke." Hannu ta sa tana ta kiciniyar ɓamɓare yatsun hannun shi, cikin tsiwa ta ce, "Ba na so ka sake min hannuna. Ka fita harkata, ba ruwanka da ni. Ka bar ni in je duk inda na ga dama. Kar wani ka wani zo ka maƙale ni ka ce za ka yi min daɗin baki. Ni ba na son ka, ba na son ganin ka." Jawo ta ya jikin shi cikin tsira mata ido ya ce, "Ba kya so na fa kika ce Kairi? Ni fa ɗan uwanki ne." "Eh, ba na son ka, ba na son ganin ka, na tsane ka." Lips ɗin shi na ƙasa ya kamo ya rinƙa tsotsa a hankali yana jin zafin kalamanta, sai kuma ya ƙara matso ta tare da zare rigar, sannan ya sa hannu yana kunce ɗaurin da ta yi wa zaninta. Ita kuwa gaba ɗaya sai wujijjiga shi take yi tana ta kiciniyar ƙwace kanta, amma ta kasa. Kawai sai ta sunkuyar da kanta tare da kafa bakinta a damtsen hannun shi ta datsa mashi cizo mai zafi, don gaba ɗaya ta tsinke da Hamma Umar ɗin. Yana jin yadda ta dasa haƙoranta a damtsen hannun shi, zafin yana ratsa shi. Madadin ya sake ta sai ya ƙara matso ta jikin shi, ido ya rintse da ƙarfi cikin wani irin yanayi ya ce, "Za ki kashe ni kike za ki kashe ni kike so? Ummu, ki ji tsoron Allah fa. Me yasa kika zaɓi ki azabtar da ni bayan kin san ni mijinki ne?" Ita kam ganin bata da ƙarfin ƙwatar kanta Yasa ta saki kuka mai cike da tsoro, murya a firgice ta ce, "Ka sani wallahi ni ba na son ka, ba na son ganin ka, ka fita hanya ta." Ido ya lumshe don haƙiƙa yana jin ciwon yadda take cewa ba ta son shi. Cikin sanyi ce, "Kairi, ba kya so na ko?" "Eh, ba na son ka." Kai ya jinjina sannan ya ce, "Kin dai san ni mijinki ne ko? Kuma ke matata ce, so ki san akwai haƙƙina a kanki ko? Kin kuwa san zaman aure muke yi, ni kuwa ba waliyi ba ne." Ture shi ta ƙara yi cikin kuka tana jan hijabinta tana ƙoƙarin rufe jikinta, murya na rawa ta ce, "Ni ba na son ka kuma ba zaman auren da zan yi da kai. Don ba zan karya alƙawarin da na yi wa Mustapha ba, ni ka sake ni." Ajiyar zuciya rinƙa saukewa cikin yanayin cushewar tunani ga yanayin canji da ya tsinci kanshi a ciki. Shi da kanshi bai san yana da wannan halittar ba, don a zaton shi da zai iya rayuwa ko ba mace, amma gaba ɗaya tun da aka yi auren yake jin baƙin al'amura a jikin shi. Sake ta yayi cikin sanyi, ya miƙe ya tsaya a bakin gadon yana mai jin zafin kanshi da ta gwauro da jikin gado da kuma cizon da ta mashi. Hannu ya sa ya kamo hannunta a hankali ya ce, "Ki daina kwana da bra a jikinki, yana haddasa ciwon ƙirji, yana kuma iya jawo kensa ko ya sa miki tushewar numfashi. Ki daina kwana da kayan masu nauyi a jikinki, ki rinƙa yin alwala kafin ki kwanta, ki kuma yi addu'a bacci." Baki ta taɓe cikin jin haushinsa ta ce, "Ni da jikina ba ruwanka wani, ni da jikina ba ruwan wani da ni, in yi yanda nake so, kuma dole in kula da kaina tunda ina rayuwa da kai gida ɗaya." Murmushi ya yi gano me wai dan shi take kwana a hakan. Hannu ta jawo har zuwa cikin bathroom a hankali ta ce, hannunta ya jawo har zuwa cikin bathroom a hankali ya ce, "Ki yi alwala." Baki ta tura sannan ta yi alwalan nan ma don ta san hakan koyarwa ce ta Annabi. Bayan ta yi alwalan suna fitowa ta zauna bakin gadon cikin tsiwa ta ce, "Zan yi bacci fa." Kai ya gyaɗa sannan ya sa hannu ya kwantar da ita. Blanket ya jawo ɗan rufe ta. Hannun shi na cikin blanket ɗin ya sunkuya kanta a hankali ya ce, "Ɗan ɗago, bari in cire miki bra ɗin." Harara ta yi mashi ƙasa-ƙasa cikin tura baki ta ce, "Ni ai ba karuwa ba ce." Sai ta kuma ture hannun shi sannan ta juya ta kwanta ta kife. Shi kuwa addu'a ya yi tare da shafe jikinta kamar yadda ya saba yi wa Usman. Sannan ya kalle ta a hankali ya juya ya fita. A falo ya kwanta tare da son jin ɗuminta, amma ya san hakan ba zai samu ba. Haka ya kwana cikin halin takura. Haka rayuwa ta ci gaba da juya musu. Duk wata kula da gata Hamma Umar yana yi wa kai shi, yayin da ita kuwa take ta azabtar da shi. To duka duka ina ga anan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni Mama Hanifa nake cewa ku wani lafiya. Masu sauraro.